Ana tunƙaho cewa an samu 'yanci, amma ɗan Najeriya, ɗan ƙasa, bai iya cin abinci sau uku a rana. To wanne murna za mu yi na samun 'yanci?
Mulkin mallaka ma ta ma fi mana ma da wannan yanayin da muke ciki.
Ni dai a gani na gaskiya Najeriya bata samu yancin kai ba, har yanzu muna kan mulkin mallaka, saboda shugabanninmu har yanzu Turawa ne suke juya su.
Zuwan 'yanci zai baka dama kai yawo, ka je inda kake so, kai kasuwar da kake so idan bai saba doka ba, ka zaɓi shugaba kuma ɗan ƙasa ka ɗan ko'ina da ko'ina, ka ɗan kowane jiha idan ya cancanta. Kaga wannan fa'ida ne na 'yanci. To amma mu abin da muka gani ga samun 'yanci, muna iya cewa wai ya billahi.
Eh, ta wani waje za a samu, an samu ci gaba. Ai bare zamanto ya ce duka an samu ci baya ba, amma dole akwai ci bayan dai da aka samu. Kamar ta wajen tsaro ko wani fannin health da lafiya da makarantu.
Ci baya ne aka samu.
A ci bayan dai sun fi yawa, amma akwai ci gaba dai.
To babu wani abu kan burgewa. Abin da ya shanta a yi ga su shugabannin da ke mulkin mu a yanzu na wannan lokacin, yana da kyau shugabannin da ke mulkin mu na wannan lokacin ya kasance sun fahimci kukan talakawa, su tsaya su fara tabbatar musu da ingancin tsaronsu na ƙasarsu.
Kenan yanzu na fahimce ka, babu wani 'yanci.
Dan Najeriya ai bai da wani 'yanci yanzu a Najeriya. Ai 'yancin ka kawai wane ne kai a ƙasa.
Constitution ɗinmu yanzu ka duba namu ne na cikin gida.
An faɗi constitution ne namu cikin gida yana amfani da ga waɗanda suke da ƙarfin iko. Talaka bai da wani ƙarfin iko.
Har yanzu abubuwan da Tinubu yake aiwatarwa a wannan zamanin, za ka ga kusan kamar dokoki ne yake bi na IMF, sakamakon sun karɓo bashi, su za su gaya mai me zai yi da kuɗin, su za su gaya mai wanda irin hanya zai bi ya kashe su, da kuma nawa zai yi farashin abubuwansa wanda suka sa shi ya janye subsidy.
Ƙasar da ta ba mu 'yanci London ne misali. Idan muka kalli yanayin system ɗin London da yanayin Najeriya ta samu 'yancin kanta, kaga za mu ce wai ya billahi. Saboda mun tabbata cewa ni ina ji a raina cewa idan a ce muna ƙarƙashin London a wannan system da muke na ilimi ba zai lalace kama haka ba. Gaskiya ilimi ba zai lalace kama haka idan muna ƙasar London, duk da kila akwai wasu abubuwa da za mu samu tawaya irin ta fuska a dinga ɗaukar muku tattalin arziki, ana wani ne, ana wani ne, amma abu mai mahimmanci ba za su bari ilimi ya lalace to wannan extent ɗin ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma abu na biyu, yanayin tattalin arzikin ƙasar namu da muka rasa inda ya tunkara. Ka gani yanzu matashi ne, akalla na kai shekara 25. To ina son abubuwa da dama a irin rayuwa, misali karatu da sauransu. Da dai alhamdulillah Allah ya taimaka na gama karatu, amma muna tausaya mu na baya yanayin da suke tasowa, yanayin tsadar rayuwa da mu kanmu, yanayin mutum yadda zai struggling ya samu ya ci abinci, ya yi sutura, ya tunanin yin gini, aure. Yanzu kaga da abubuwa ne babba.